Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 29 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya. Shirin namu na yau waiwaye adon tahiya ne sakamakon mawuyacin hali na taɓarɓarewar al'amurra ta kowane ɓangare, ta kowane fanni da wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar ta tsinci kanta ciki tun bayan da gungun wasu sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarhe waɗanda ba su ƙamnan Nijar, su abin da ya sha musu kai makomar ɗiyansu ko matansu. In ba shi ba, ƙaƙa za a yi a ce ana zamana lahiya, babu laihin zamana ballantana na tsaye? Ƙasarmu ta kama hanya irin ta daina shan hitsarin wari, tattalin arzikinmu na bunƙasa, tsarin zamantakewar jama'a an samu kwanciyar hankali gami da sa'ida, saboda dai akwai fahimtar juna. Hatta su kan kansu 'yan siyasa babu wani rikici ko muskala zaratin da ke tsakankaninsu. Hasali ma abin da ba a taɓa gani ba a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar shine a ba madugun 'yan siyasa matsayi wanda an nashi a hukumance, statut na chef de file de l'opposition. Ashe daga ƙasa wasu miyagun 'yan siyasa hakan ba ta yi musu daɗi ba, saboda suna ganin cewa za a samu daidaituwar al'amura, ƙasarmu za ta ci gaba. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya mai da hankalin shi kacokam wajen gina wannan ƙasa tamu ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Yana kiran ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da na fara kula, yana tambayar su shawarwari, yana zamnawa da rukunoni daban-daban na al'ummar wannan ƙasa tamu, kamo daga manoma, makiyaya, domin sasanta rikita. Yana zuwa da kanshi ba saƙo ba, ya ga menene gaskiyar abubuwan da ke faruwa cikin ƙasarmu ta Nijar. Ya ce ya sakan ma shari'a mara, baya mata katsalandan, ta aiwatar da ayyukanta irin yadda ya kamata. Wanda ya ci dukiyar ƙasarmu ta Nijar a matse shi daidai da tanadin da doka da oda suka yi a gaban shari'a domin a hidda ma ƙasa hakkin da an nata. To ashe daga ƙasa waɗanga mayagurbin 'yan siyasa waɗanda ta tabbata kansu ne suke so, ba su ƙamnan Nijar ko musƙala zaratin, ganin irin mawuyacin halin da a sanadiyarsu ƙasarmu ta tsunduma. Ku diba sha'anin tsaro, an yi wani lokaci da 'yan ta'adda ba su da inda za su sa rayuwarsu cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. To yanzu daga ranar 26 watan Yulin shekara ta 2023 kawo yanzu, abin sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta yi yana ƙarawa. Wani abin baƙin ciki gami da takaici shine hanyar da aka ɗauko ta ci gaba da wargazar da tsari irin na aikin soji, waɗanda da an san an wadata su da kayan aiki irin na zamani ingantacci, wadatacci na ƙwarai gangariya. Sannu a hankali yawaitar hare-haren ta'addanci na ta wargaza wannan tsari sakamakon kashe mana jami'an tsaro FDS da ake ta yi ana ƙarawa, ana kwashe musu kayayyakin aiki irin yadda ya kamata. Mun yi hannun riga da mu da ƙasashe abokanan hulɗarmu waɗanda ke taimaka mana ka'in da na'in ta hanyar ba mu bayanan sirri irin na zamani ingantacci domin mu ji daɗin fatattakar 'yan ta'adda cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu abin ya riga ya lalace. Ka ji hari nan, ka ji hari can, soja bai hita ba, kwarar hula bai hita ba, abin baya da daɗin ji ballantana gani sam sam sam. Yanzu har an kai matsayin da wai mu da muke da force spéciale, sojoji ƙwararri waɗanda suka san makamar aiki, duk an kwashe galibinsu, an maido su cikin birrika sun zamana, an bar sha'anin tsaro cikin hannuwan ƙananan yara. Akan magana kuma ta kayan aiki, Wai yanzu ku diba ku gani jama'a, ba kumiya ba tsoron Allah, wai sai ana son a kama mutane wani sabon salo don su ɓoye gazawarsu sakamakon sace kuɗin ƙasar mu ta Nijar da aka yi ta yi, kuma an kasa samun kuzarin ɓarayi na ganin su an kuma san su, babu kuzarin a matse su a amso dukiyar ƙasar mu ta Nijar, a sai musu kayan aiki wadatacce na ƙwarai gangariya. Kasancewar ƙarhen nasara baya da tabbas, lokaci zuwa lokaci sai ana mechanic, ana revision, ana sakewa. To yanzu sakamakon babu wannan al'amari sam, da yawa daga cikin kayayyakin aikin soji an jingine su saboda dalilai na gyara. Wai sai a hiddo ma mutane da wani zance wai za a sai ma sojoji motuna, saboda su ma 'yan ta'adda bisa motuna ne suke kawo hari a sassa daban-daban na ƙasarmu. Yaushe soji da ya karanci yaƙi ya san makama aiki za a maido shi ƙasa a daidaita shi da ɗan ta'adda? Yo ko 'yan ta'adda na kawo hari saman motuna, inda ba a hancakalar da tsari irin na aikin soji, babu yadda za a yi su kai labari. Kasancewar soji sun iya shiga kowane lungu da saƙo su fatattaki waɗanga miyagun ɗiya ta hanyar ɗaukar wadatacci kuma ingantaccen jami'an tsaro FDS su kai su inda suke so lokacin da suke so. Amma in aka ce soji su ma ana son a maido su ƙasa su koma yawo saman motuna, a nan wurin an ci baya, an raba su da irin nasu salo da suka karanta wajen yaƙi da ta'addanci. Halaye da tabi'un da aka ɗauko suna rage musu hamzari gami da kuzari, domin sai a aiwatar da karan aiki, a yi mursisi, a yi ƙememe, a ce ƙarya ce sam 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 ba a yi komi ba. Wannan abin ya ji ma jami'an tsaro FDS matuƙa gaya, sannan kuma yana nan yana ci musu rai, duk da bugun ƙirjin da Cani da shi da kwamba ganin shi suka yi na cewa sun aiwatar da wannan aiki domin su zo su daidaita al'amura, saboda sun yi zancen Inates da Chinagodrar da Bosso abubuwan ashanda ba a ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum suka faru ba. Maganar gaskiya, in ma al'amarin Inates da Chinagodrar da Bosso shine ya ingiza suka aiwatar da wannan aiki, to wane ne mutum na farko da ya kamata su hukunta? Marmakin haka sai ma ba shi kariya irin ta musamman suke ta yi suna ƙarawa, yana cikin gidan gwamnati, duniya tana kallon su. Yanzu ku diba abin da ya faru shekaran jiya 16 ga watan Janairun nan da muke ciki, wajejen Balbal, inda jami'an tsaro FDS kinmu masu aiwatar da aikin Operation Damisa suka yi wani karan batta tsakaninsu da 'yan ta'adda. Abun ba a sha da daɗi ba, domin an yi asarar rayuka, amma har yanzu shiru kake ji, ba batu ba labari, tamkar ba a yi komi ba. Ku diba ku gani yadda 'yan ta'adda suke ci gaba da cin karansu ba babbaka cikin jihar Tawa, wajejen Kwanne, sai su shigo gari da rana katankar, su yi halbi bisa kan mai uwa da wabi, su kashe talaka bawan Allah, su kwashe mai bisashe, yana yi yana gani, babu wanda za ya ba su agaji. Akwai wani gari da ake kira da suna Kinkelesi cikin ƙaramar hukumar Alela, gundumar Kwanne, inda suka kashe jami'in kiwon lahiyar garin a wata ranar 13 ga watan Janairun nan. Har ila yau ranar 11 ga watan Janairun nan dai, a wani gari da ake kira da suna Kankare, shi ma cikin gundumar Kwanne, an ta'adda saman motuna suka yi kutse cikin garin suna yin halbi bisa kan mai uwa da wabi, duk wanda ya zaburo sai su ba shi ɗan harsashi. A haka sai da suka kashe mutum bakwai cikin garin, sannan suka yi awon gaba da dukiyoyinsu. A jiya Asabar, wani gari da ake kira da suna Shitau, 'yan ta'adda suka yi kutse cikin garin da zummar su kore busashen da ke da kwai, amma hakan bata samu ba. Amma duk da haka mutum guda kwarar kula ya rasa rayuwar shi sakamakon wannan karan aiki da 'yan ta'adda suka aiwatar a cikin wannan gari na Shitau. Har ila yau dai a cikin jihar Tawa, cikin gundumar Cintabaradan, wani abin asha ya faru inda wasu mutane ɗauke da makamai suka yi sanadiyar salwantar rayuwar wani malami bakwadan Allah. Sannan kuma shaidun gani da ido sun ce motar Garde Nationale ta taka wani abin fashewa a wannan yanki. Dalilin kenan da aka saka dokar ta ɓacin hana hawa motuna a wannan yanki daga ranar 22 ga watan Janairu mai shirin kamawa. Idan mun zagaya cikin jihar Tillabéri, wajejen Dargwal, Can ma muryoyi ne na talaka bawan Allah ke ci gaba da kokawa, suna masu neman a ba su agajin gaugawa sakamakon kashedin da ƙungiyoyin ta'adda ke ci gaba da yi musu ta hanyar ba su umarnin cewa su fice daga cikin garuruwansu. Abin ya faru wajejen Gotai, inda zancen nan da ake mutane sai ci gaba da kwarara suke yi cikin sauran garuruwa da ke da kwai cikin jihar Tillabéri don su tsira da rayuwarsu. Cikin watan Disamban shekara ta 2025 kin da ta gabata, daga ranar 4 zuwa 31 ga watan Oktoba, mutane 41 tsakanin jami'an tsaro FDS da fararen hula aka salwantar da rayuwarsu. Akwai jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka 32, yayin da takwas kin da suka yi saura farar hula ne, ɗaya daga cikinsu jami'in sa kai ne da ake kira da suna Milis. Lokaci ya yi.